إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna, cikin rahamar shi da tausayin shi ya kaddara haɗuwar mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin da aka yi sani da suna masallacin STM a wannan gari namu na Maraɗi mai tarin albarka, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sake sabkar da arziki da rahama da kwanciya hankali a wannan garin namu na Maraɗi da ƙasarmu ta Nijar da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Kamar yadda 'yan uwa suka ji an sanar cewa insha Allahu ta'ala za a fara karatun littafin Siffatu Sala na babban malami shine Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi, wanda malumai suke makirare da Taqribus Sunna baina yaday al-umma ko al-muhyi sunna, wannan duka sunan shi ne, wanda insha Allahu ta'ala yau muke sa ran za mu fara wannan karatu cikin wannan littafi wanda yake tattauna muna wani ginshiki, wani rukuni daga cikin rukunin addinin mu shine addinin musulunci. Wani rukuni ne 'yan uwa? Shine sallah, wanda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa bainal abdi ko wal kufri wal iman as-sala, faman tarakaha faqad kafara. Ko tsakanin bawa da kafirci, annan Muhammad sallam ya ce shine sallah. Wanda ya bar sallah, annan Muhammad sallam ya ce wannan mutumin ya kafirta. Mun fahimta? Wanda wasiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na ƙarshe kan wannan al'ummar tashi, yana kwance bai da lahiya, su ma yake shi annan Muhammad sallam ma bai iyawa, amma daga ya hulhudo tambayar da yake ma matar Aisha, Allah ya ƙara mata da cewa yake hal sallan nas, shin mutane sun yi sallah? Sai ta ce hum yantazirunaka ya rasulullah, ai har yanzu al'umma suna masallaci suna jiranka. Sai annan Muhammad sallam ya ce a sake sa mai ruwa ya je yayi wanka ya taho masallaci. Daga ya hito kuma sai ya ƙara suma. Ƙarshe rashin lahiya ta ci ƙarhin shi. Wasiyar da yake ma al'ummar shi na ƙarshe ce musu yake as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum, ku ji tsoron Allah ku kiyaye sallah, ku ji tsoron Allah ku kiyaye sallah, ku ji tsoron Allah ku kula da amanar da Allah subhanahu wata'ala ya damƙa a hannunku. Yanzu ya kai ɗan uwa, ko da babanka zai mutuwa yake ce ma ka ji tsoron Allah ka kula da ƙannanka, ka ji tsoron Allah ka kula da ƙannanka. In dai kai ɗa ne, duk lokacin da ka kalli wannan ƙannan naka zaka tuna da wasiyar da babanka ya yi ma. To balle fiyayyen halitta, shugaban manzanni, wanda ya fi kowa son mu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine yake muna wasiya na mu kula da sallah. Annabi ya ce ni na hi son ɗa sama ga yadda uwa take son shi. To ya kai ɗan uwa, wannan manzan ne zai muka wasiya ka kula da wannan ibada mai girma wadda ita ce tsirarka, ita ce rabanka duniya da lahira. Annan Muhammad sallam yake cewa abu na farko da Allah zai ma bawa hisabi ranar tashin kiyama shine sallah. Matuƙar sallar ta inganta, annan Muhammad sallam ya ce to duk abin da zai biyo baya mai kyau ne. Annan Muhammad sallam ya ce matuƙar sallar nan ta lalace, abin da zai biyo baya abu ne wanda ya yi sallan nan muni. To ya ku ‘yan uwa, ina kiran kaina da ‘yan uwa al'ummar musulmai baki ɗaya mu kula da wannan ibada, ita ce sallah.
Da Allah subhanahu wa ta'ala yana zana bayin shi wanda suka rabauta, abu na harko da ya ce qad aflaha almu'minun, sai ya ce menene mala? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne wanda suke nutsuwa a cikin sallah. Annan Muhammad sallam yake cewa ku sani fa, ita wannan sallai duk wanda ya kiyaye ta yana da alƙawali wurin Allah, Allah zai sa shi aljanna. Wanda ya kyautata sallah, ya kyautata arwalla, ya kyautata ruku'i, ya kyautata sujada, annabi ya ce to kai ka kwantar da hankalinka, garanti ke gare ka wurin Allah, kai da aljanna ne. Ya ce amma wanda bai kiyaye wannan sallah ba bai da garanti, in Allah ya so ya azabtar da shi, in Allah ya so ya yi mishi rahama. To ya kai ɗan uwa, ga abin da ke da garanti, ina kai ina kama abin da bai da garanti. Allah yake ce mana daga cikin masallatan ma, ai can an ce sun rabauta masu sallah ko, to kan kowane mai sallah ya ɗauka da shi ake. Sai Allah subhanahu ta'ala yake cewa kuma fawailul lil musallin. Ga wasu masallatan ta an ce ta dalilin wannan suka rabauta, nan kuma an ce wai ga wasu masallata Allah zai musu azaba. To su wane ne wannan masallatan? Sai Allah ya ce ai allazina hum an salatihim sahun, su ne wanda suke sakaci, su ne wanda suke wasa da wannan sallai. Babban malami Muhammad Nasiruddin Albani ya ce na ɗaya daga cikin abin da yasa ya rubuta littafin shi mai suna Sifatu Sala, ya ce na ga sallah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta yi wahalar koyo ga da yawan malumai. Da yawan malumai sallah annan Muhammad sallam ta yi wahala koyo gare su, ya ce to balle ga magarin mutane. Ya ce sai ya zamana wajibi gare ni in rubuta littafi wanda zai yi wa mutane bayanin siffar sallah annan Muhammad sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama, ya ce kamar kana ganin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam sai ya tashi kan wannan ƙoƙarin, sai ya rubuta wani littafi mai suna Asli Sifatus Sala. Gashi nan ga hannuna, mujalladi guda uku. Yace asalin siffar sallah annabi Muhammad sallam min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha, tun daga kabbara harama har zuwa sallama, ya ce kamar kana ganin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahu akbar. Kaga ƙalubale ga malaman wannan zamanin, duk lokacin da kaga wata matsala, to kai kaga yanzu ya zama wajibi gare ni in yi wa mutane bayanin wannan matsala, in kawo musu sauƙi, in hito musu da haƙiƙanin abin da yake kan wannan matsalai. Malam sai rubuta wannan littafin guda uku. Ya kai dan uwa da kake sallah, wajibi ne gare ka, ya zama dole gare ka in kana so ka san ingantacce sallah annabi Muhammad sallam, ka karance irin wannan tafka tafkan guda uku. Mai ahadari yake ce muna wala yuhillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam hukumullahu fihi. Bai halitta ga kowane musulmi baligi ba ya aikata kowane irin aiki har sai ya san hukuncin Allah akan wannan aikin. Mai ƙawa'idi yake cewa ita sallah tana da farilla, tana da sunna, tana da mustahabbi, sai ce mi wajibi ne mu san su daban-daban. Yace kai kun ga wanda ya san wannan ka'idodin hakika ya san sallah. Yace wanda bai san wannan ka'idodin ba la ya arifu shay'an, bai san komai ba fi dinillahi, a cikin addinin Allah. Kudi ba saboda bai san ka'idodin sallah ba, farillai da sunnoni da mustahabai, ya ce bai san komai cikin addinin Allah ba. Ba shakka duk wanda bai san sallah ba bai san komai cikin addinin Allah ba, saboda asali shine contact na farko tsakaninka da mahaliccinka. Annan Muhammad sallam yake cewa mai sallah yana ganawa tsakani, yana magana ne tsakanin shi da Allah subhanahu wataala. Wanda na ɗaya daga cikin malumai suke cewa suratul Fatiha har wasu suke ce mata suratul sala, surar sallah, saboda kai tsaye in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin kana magana ne da Allah subhanahu wataala. To ina ƴan uwa wanda in da kabbara haramar shi da fatihar shi da surar da za a yi sallar magariba minti 2 minti 3 ya gama. Ka shigo cikin masallatai ya muka ga kabbara harama kowa irin tashi yake, kama hannu kowa irin nashi yake, ruku'i kowa irin nashi yake, sujjada kowa irin nashi yake. Amma wanda ya zo da sallai sai da ya hawo mumbari ya aikata sallah a aikace. Kai da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma'annan Muhammad sallam wahayi, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim Malaman tafsiri suka ce faqama nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi hadhihi alwazifa haqqal qiyam. Sai annan Muhammad sallam ya tashi akan wannan aikin da Allah ya dora mai shi, tashi na gaske. Suka ce wa kanat sala, sai dai ita sallah ta kasance a'zamu ma bayyanahu linnas, abu mahi girma da annan Muhammad sallam ya bayyana ma mutane qaulan wa fi'lan, a magance kuma yayi a aikace. Suka ce duka aikin da Allah ya tsora ma annan Muhammad sallam, sallah ta kasance abu mahi girma da annan Muhammad sallam ya dage bayani kanta. Suka ce kai duka wannan bayanin da yayi ba isa ba har sai da aka samo wata rana ya hawo munbari yayi sallah. Annan Muhammad sallam da ya hau munbari yayi sallah sai ya ce to ya ku al'umma musulmi kowa ya saurara, inna ma sana'atu hadha li ta'lamu salati. Ni annan Muhammad sallam, ni dan aiken Allah, ni da Allah ya aiko in koya muku sallah, to na yi wannan sallar ne mi li ta'lamu salati, dan ku sanya nike sallah. Kenan in kai wanda ba irin tashi ba kai ka sani. Sai ya ce mi wali ta'tamu bi, ba wai sani kaɗai ba, sai ya ce dan ku yi irin ta, dan ku yi koyi da ni. Sai wani ya ce to ai koyi an damun wa isa ya sallah irin ta annabi, tunda koyi aka ce ko dai ya ka dan gaura in dai kayi koyi da annabi Muhammad sallam. Sai ya ce kai saurara, sallu kama ra'aytumuni usalli, isalla irin yadda ka gani annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ina yi. To wallahi baka da wani uzuri da zaka mutuwa musamman wannan zamanin ka je baka iya sallah ba. Ka san menene kake so a rayuwa, ka nema duk hanyar da ya kamata ka bi za ka iya bi, ko ka zub da mutunci ne ka samu wannan abin. Amma ga sallah wadda kullum kana yi so biyar, ka kasa kiyaye wannan sallah, ka kasa iya wannan sallah. Annan Muhammad sallam yake cewa ita sallah ita ce maganin bakin ciki da damuwa na duk duniya. Annan Muhammad sallam yake cewa kun ga wannan sallah, an zo an ambaci wani mutum gaba annan Muhammad sallam wanda aka ce yana alaka da mata kuma yana dirawa gida yayi sata. Ko da aka gama annan Muhammad sallam haka, sai da aka ce kuma ya kasance yana yawan sallar dare. Sai annabi ya ce ba dai yana sallah ba, to ita sallar nan da kuka ba da shaida ita za ta hana shi aikin da yake yi. Mun fahimta yan uwa, duk wani laifi da kake wanda ya gagare ka ko ka mai da mahimmanci kan sallah, wallahi sai Allah ya raba ka. In damuwa gare ka, annabi cewa yi ju'ilat qurratu aini fi salah, an sa jin daɗin rayuwata sanyi ido na a cikin sallah. Daga damuwa ta yi yawa sai a ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a kabarta sallah, a kabarta sallah. Daga an kabarta sallah sai ka ji hankali ya kwanta. To haka in kai ma kana da imani, daga an kabarta sallah zaka ga duk wata damuwa da ke gare ka ta hita daga cikin kanka, kana ganawa da mahaliccinka ne. Mun fahimta yan uwa. To wannan sallar ta yi wahalar koyo ga yawan malumai. Haka ga bai ce Muhammad Nasiruddin Albani ya ce to balle ga magarin mutane, ya ce sai na rubuta wannan littafi mai suna Asul Sifatu Sala. To bayan malam ya rubuta littafi, ya ce sai yanayi na talauci ya sa an kasa buga littafi irin wanga guda uku, babu kuɗin da za a bugawa. Mutane suka ga alkhairan da ke da kwai ciki, suka ce malam mi zai hana a taƙaice littafin ko yaya ne a hiddo da abubuwa masu amfani mutane su amfana. Muhammad Nasiruddin Albani sai ya talkhis sifatu sala, aka tace ƙwarai, aka maida shi talkhis sifatu sala. In ba naman ce ba bai wuce haka ba, ya ɗara haka da kaɗan. Irin wanga guda uku aka maida shi haka. Ana nan kuma tahiya ta yi tahiya, abubuwa suka ɗan fara samuwa, malam sai ya rubuta shi kuma sifatu sala, wanda shi kuma bakin shi haka. Mun fahimta. To ana nan ƙarshen rayuwa sai Allah ya azurta su da kuɗi, sai aka rubuta, sai aka buga wannan littafin. Wannan littattafan kam suna ma bayanin siffar sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. An tambaye ɗaya daga cikin magabata, mi zaka cewa dangance da halin da al'umma take ciki ta musulmai na rikicewa? Yace ai ba wani abu ya janyo su haka ba, sun rikita sallah ne, sun hargitsa sallah, shi yasa Allah ya hargitsa tsakaninsu. Ya kai dan uwa, ka ɗauki misali na farko daidaita sahu. Akwai wani sahabi wanda ake ce ma Abu Sa'id al-Khudri, yayi sallah tare da tabi'ai. Ana sallah mai sallah sai ya tattare kayan shi ya ruga ɗaki yana ta kuka. Suka ce ranka ya daɗe, mun canza addini ne, mun yi kaza ne. Hankalinsu ya tashi saboda shi sahaba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne.
Yace ai duk abin da annabi ya bar al'umma akan shi kuna kan shi, mi muka yi? Yace ai kun wulaƙanta addini. Mi muka yi? Yace yayi ta menene matsala? Yace ba ku daidaita sahu. Shi sahabin nan daidaita sahu kaɗai da ya gaba a yana tsoron kiyama ta zo ne. Amma yanzu ka kalla ya ake daidaita sahu. Wani ma kallon da yake shi ya yi ƙarhin ya haɗa ƙafa da wani wurin daidaita sahu, wane ne kai? Wanda ya kowa shine annan Muhammad sallam yana daidaita sahu tare da sahabban shi. Mutanen da suka yi kowane mutane daraja su ne sahabbai, sun daidaita sahu da wanda kwamfile guda kawai ke gare shi. Akwai sahabin da ya mutu, riga kawai ke gare shi, riga in aka jawo ta a rihe kan shi ba ta isa sai ta bar ƙahuwa buɗe. Haka annan Muhammad sallam ya ce a liƙe ka a bar ƙahuwan buɗe. To balle duk wanda zaka gani mahi yawanci mutane suna zauwa da kaya, amma saboda jiji da kai sai ka ga wai baka iya haɗa sahun nan. Annan Muhammad sallam har ya kabarta, har ya juya an tada ya kama za a sallah, sai Allah ya ce mai ga wani can ya karkace. Annabi sai ya juyo sai ya ce ibadallah, ya ku bayan Allah ku nutsu, la tusawwiyanna sufufakum, ko dai ku daidaita sahunku, aw la yukhalifanna Allah baina wujuhakum, ko kuma Allah ya sa saɓani, ko Allah ya sa gaba, ko Allah ya sa baƙin cikin juna da hasada tsakaninku. Kadiba ha har an tai za a sallah, amma daidai sahun nan Allah ya ce dawo a daidaita, ba abun wasa ba ne. Shi yasa haƙƙi ne kan liman, duk lada inda ka ji ya ce a daidaita sahu karambani ne, shi ma jira yake a daidaita mai nashi. Haƙƙin liman ne a daidaita sahu, sai ya tabbatar sahun harko ya daidaita yadda aka ce, ya sahu na biyu. Mun fahimta ya uwa, haƙƙin liman ne. Annan Muhammad sallam, sahabi Nu'man bin Bashir yake cewa annabi yana daidaita mana sahu yadda ka san ana sa kibiya cikin gidanta. Yace sai ya rinka shaho ƙirjin mu ya ji babu wanda ya karkace, sai ya kalli ƙahuwan mu ya ga ƙahuwan sun game haka. Mu kuma yanzu mun samu wani daidaita sahu na shegantaka, shine na haɗa ɗan yatsa da ɗan yatsa. Ba shi ba ne sahun da annabi Muhammad sallam ya karantar. Sahun da annabi ya karantar sai nan in mu duka ya game. Wanda insha Allah ta'ala in lokaci yayi shi ma za mu zawa mu yi shi a aikace, mu tada wasu su yi daidaita sahu. Haka ake daidaita sahu. Wannan yadda wannan yatsayin suka game haka ake so sahun ya daidaice. Tun wurin fuskanta alƙibla zaka ga mutum daga ya zo mutum ya bashe ƙahuwa kamar yadda ka san kace magariyan shirya in halboma balo, haka ya babbaje. Sallan nan tsari gare ta. Kai yanzu ka kalli mutum ya baje haka kamar wani, a ce ma annabi haka yayi sallah. A ya kai dan uwa, annan Muhammad sallam yana daidaita ƙahuwan shi daidai faɗin shi, sannan baya yin haka, wata takalli can wata takalli can, ƙahuwan suna fuskanta alƙibla ne. Shine sallah annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaka ce a'a kaza, wallahi ita ce abin da annabi ya karantar. Akwai sahabi Abu Humaydin Sa'idi, Allah subhanahu wataala ya kara mishi yarda, yau ko da annabi ya karantar da su sallah suka ce ai zaman fada ya ida, muna matasa. Fada fada suke bi su zo su yi sallama su ce to mu an aike ne daga wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce mu zo mu koya ma mutane ya ake sallah. Sai su yi muku bayanin sallah, bayan su yi muku bayani sai su ce ku tashi ma mu yi a aikace ku ga yadda ake yi. Mun fahimta ya uwa. To kenan insha Allahu ta'ala wannan karatun namu za mu fara tun daga kabbara harama har zuwa sallama insha Allahu ta'ala. Mun fahimta ya uwa. Dama an tsara saboda yanayi in ya ba da mun ce ga malam nan shine zai ci gaba da karatu insha Allahu ta'ala. To yanzu malam ya muna talkhisi, yayi asalin sifatu sala, yayi talkhis ko shine Muhammad Nasiruddin Albani, wanda muka ce littafi shine za mu karantawa, wanda yana da kyau, abu ne mai muhimmanci in an ce za a karatu littafin malami a dan gaya ma kaɗan wai shi wannan malamin wane ne. Mun fahimta, wanda hakan watakila zai sa ka ƙara gane eh lallai malamin nan ba ƙaramin aiki yayi ba. Wanda sunan shi shine Allamatu Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Kaji sunan shi, asalin sunan shi Muhammad Nasiruddin. Shi Albani inda ake dangantawa ƙasar su ce Albaniya. Mun fahimta, wanda sunan shi kadai ya hiddo ma ƙasar shi, ya hiddo ma ƙasar shi suna. Don wani zaka ji akwai wanda ya taba kira na malam wai ɗana na samu Albani, ya ce Albani sunan ƙasa ne, ai ba sunan shi ba ne. Ya ji ana Albanin Albanin, nace a'a shi sunan garin su ne. Kamar yadda zaka ji ana cewa Kabiru Gombe, ai Gombe sunan gari ne ko? To haka nan ne, kaji shi sunan shi ne, albarkacin addini ya hiddo ma ƙasar shi suna.
Duk duniya in an ce Albani, za ni ce ma musulmai dai musamman masu alaƙa da addini sun san wane ne wannan Albanin, wanda insha Allahu ta'ala za mu zauwa shi ma mu ji maganganun malumai kan shi wannan malami Muhammad Nasiruddin Albani, wanda an ahi Muhammad Nasiruddin Albani shine shekara na 1400 da 333, wanda kuma ya mutu shekara na 1999 dai ko da Hausa a 999. To Mala Albani akalla in ba na manta bayan shekara kusan 85 a duniya, wanda shi tun harkon rayuwar shi, tun yana sarmai ya ce ya sadaukar da rayuwar shi zai ma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hidima. Kawai ya ce ya sadaukar da rayuwar shi. Mu yanzu ba muna da kwana 2 na weekend ba, to shi sai ya ce wannan kwana 2 din shine na neman abinci. Akwai wata library ta ƙasa Azhar, shine maktaba, wanda a lokacin ba wata maktaba a duniya wadda ke da kwai littattafai na musulunci irinta. Littattafan da ke da kwai kakkaf sai da ya karance su. Kai saboda jarabar shi zuwa karatu wannan library, sai da aka ce kai ma amshi kile, dan mai gadi sai ya zo ya tarda yana jiran shi, har sai za a tahi a ce hito a liƙe. Aka yi aka yi dai ƙarshe aka ce kai amshi kile, in ka zo buɗe ka shiga. Ya dawo da zamanan yi saboda kamar yana gyaran montar. Allahu akbar. Yanzu zaka ji wani yana cewa malam rayuwar ce sai a hankali, duk wata biyan shi ake. Malam Albani gyaran montar yake yi, amma kalli aikin da yi, yana da littafi sama ga 300. Malam, duk wata ake biyan ka kayi ko littafi yanzu nawa? Duk wanda ka taba jaje yake yi. Da wahala ka ji mutum ya ce alhamdulillah, yanayi ne malam sai a hankali, ana so a zo makaranta, in ka tafi shago tun lokaci kaza sai kaza, haka zaka mutuwa cikin wannan jajen. Amma ka kalla ha, gyaran mantur yake, kuma gyaran mantur in ko so biyu yake hitowa a sati. In ya hito ya dan nemi abin da ya nema sai ya sai ga logo da sukari ya koma ciki. Kai kuma yanzu ka ce sai ka ci mai kyau, sai ka sha mai kyau, a sai ka sa mai kyau. Ni yanzu a matsayina na wane a ce ina cin kaza ina cin kaza, kai wane ne? Sayyidina Umar wanda ya riƙe shugaba na duk duniya a lokacin shi, gurasa ake ci har bakin shi na yankewa saboda rashin maski. Ka kuma yanzu Ustaz da kyal kake da izihi 30, kaddara ma kana da 60 in, amma ka kawo wani girman kai. Ni yanzu a gani yo malam waye malam? Kai ba wani albashi ba gare ka a gwamnatance. Abubakar ma da aka naɗa ya an ce annabi ya mutu kai ne khalifa, to nawa za a biyan shi wata? Aka ce kaza, ya ce to sahi ana yi, ya kwashe kayan shi, dillali ne ya tafi kasuwa, yana sai da kace irin shaddodi da atanwa. A kai mai sai da president ka haito kasuwa, ya ce a to ni gidana ana cin kaza ana cin kaza, yanzu wannan matsayin da kuka bani albashi bai iya riƙe mini gidana, dan haka sai na tafi kasuwa na. A to ya kamata aka zo aka yanka mai albashi wanda zai zamna, saboda president dole sai ya zamna. An ce ga wata baraka can, ga wata can, ga wata can, in an ce yana kasuwa ai kun ga babu magana. To Muhammad Nasiruddin Albani sai ya ɗauki lokacin shi baki ɗaya ya sa shi a karatu. Wannan kwana bin in ya hito ɗan gyare-gyaren da ya sai ya koma ciki, ya karance littattafan kakaf. Bayan ya karance sai ya zo ya musu tsari. Har in ka zo ka ce kana neman littafi kaza, kafin ya tsarin sai a ce ka kalli, je tambayi wancan yaron, kai littafi kaza in ke so, sai ya ce riba can wurin. Suka ce to ya kamata yi mata tsari, shi ne ya mata tsari, in fiqihu kake so, in hadisi, in tarihi, duka ya tsara ta. Tun yana matashin shi yake wannan aikin. Wanda Muhammad Nasiruddin Albani accident yayi a cikin mota, mota ta mace shi, jini na zuba a jikin shi, aka rugo, wanda ya rugo tarbe sai yake cewa as-sattar, as-sattar sunan Allah ne. Wai a cikin jini na zuba ya ji ciwon, ana neman ya za a hiddo shi, a nan cike yake ce mai bawa Allah hadisin nan da ke cewa as-sattar bai inganta ba. Wai nan zai mai takrijin hadisi, an wani, an wani, an wani, an wani. Kai ana nema a hiddo ka, shi ƙoƙarin da yake ya za a iya taimaki addini a halin da yake ciki. Ban san ko mun fahimta ba.
Yanzu ka yi accident, Allah kiyaye, ka gwalje ga kai, baka iya tashi, ka kare, ana nema a tara ka, wani ya zo sai ke cewa kai inna lillahi, inna lillahi. In yadda mutane muke cewa kai yanzu cewa za ka kai malam ba inna lillahi ba, inna lillahi ake cewa ba ka shi Allah ya ce ba allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi. To wai a wannan lokacin wa ya kare, mota ta mace shi, jini na zuba a hido shi, yake ce mai wannan asatar bai inganta ba. Kaji maza ko? A to wannan an tambayi Sheikh bin Baz, Allah subhanahu wata'ala ya mishi rahama, wanda ya riƙe ƙungiyar musulunci ta duniya kakaf ta ƙasar Saudiya baki ɗaya. Aka ce malam, wai dangance da hadisin da annan Muhammad sallallahu alaihi yake cewa Allah yana ta duk bayan shekara 100 Allah yana ta doma al'umma wani wanda zai jaddada addininta. Malam baya yayi bayanin hadisin sai ya ce to shi dai wanda yake tunani Albani ne a wannan shekarar. Ban san ko mun fahimta ba. A me ake ce mu mujaddadi? Malumai da yawa sun ce su sa Albani Allah ya tado su ne kawai don su zo su yi ma addini hidima. Don a karatun da yake yi, wani ɗalibin shi yake cewa malam yana karantar da mu a gidan haya, a halin shi ake karatu. In ka zo bature ne, asalin shi ba balarabe ba ne, Albaniya, bature ne ɗan Jordan, Albaniya. Mun fahimta? Suka ce amma wani bi in suka zo a yi karatu cikin gidan shi, saboda bayan Allah ne matar ta hura huta za a ɗora tuwo, ta ce da hayaƙi ya baɗe gidan, sai mun ɗan jira hayaƙi ya haita sai mu shigo, haka nan za a yin karatu. Ka kuma yanzu ka ce baka karatu sai in masallaci mai climatizer, baka karatu sai makaranta mai kaza, sai an ma kaza. Kalli yadda suka karantar da mutane. Saboda mi? Su suna hihita buƙata al'umma akan buƙatar su. Shi yasa malumai suke ce mai wai taqribus sunna baina yaday al'umma, malamin da ke kusanto da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga hannun al'umma. Duk wani wanda ba kan daidai ba yake yana hada da Albani a wannan karnin kakab. Kai ɗaya daga cikin malamai cewa shi bai ma san a tarihin malamai ba wanda a zamanin shi yayi karance-karance da rubuce-rubuce irin na Albani. Sabida mi? Daga ka shigo da wani abu cikin addini sai ya ce to ba mu isnadi, daga wa ka samu? An wani, an wani, an wani, sai ya ce wannan ƙarya ce, hadisin ba inganta daga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Wanda wannan littafin nashi da ya rubuta ya ce yayi makan shi alƙawali ko hadisi wanda ke da kwai maganganu kan shi bai kawa, daga kaga kawo hadisi ya ce ingantacce ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ‘yan uwa, kun ji shekarar da aka yi shi wannan malami Muhammad Nasiruddin Albani, wanda kuma kamar yadda na ce muku ya mutu shira annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1420, wanda shine daidai 1999 ko yayi an ka hada duka bai wuce shekara 80 da wani abu, wanda ya mutu a wani Urdun ko shine asima na ƙasan nasu. Sannan Malam Albani, kamar yadda na ce muku yan uwa, ya yi rubuce-rubuce ƙwarai. Akwai wani littafin shi wanda duk duniya, wannan duniyar da muke ciki, duk duniya in kana sauran malamai kaji an ce Albani ya ce hadisi kaza. Sun ce shi yanzu Albani ya kai hujja a hadisi ko a addini, dan da ka karanto kace Albani ya ce ingantacce ne, shi kenan an sallama. To ni dan mi ban yin haka nan, kai dan mi ba kai haka nan, ko dan mi in ni ban yi ba ban tarbiyyanta ɗiyana kan wannan tarbiyyai su taso, su ma ɗiya ne mata suka haihe su. Kuma ka ji yadda ya taso rayuwar ma a wahalce aka yi ta, an rubuta littafin ma babu kuɗin da za a bugawa. To a gulguje sai mu ɗan yi bayani maganganun shi malamai kan wannan Albanin, wanda na yi muku misali. An tambayi Sheikh bin Baz, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi rahama, yake cewa shi bai ga wani mutum a wannan ƙasar da muke rayuwa ciki ba wanda ya san hadisi. Bin Baz, in ana magana Bin Baz an san waye Bin Baz, ya ce bai san wani malami da ya ƙware a wurin kanikanci na ilimin hadisi ba, ya ce irin Muhammad Nasiruddin Albani. Ya ce kai shi mujaddadi ma, ya ce da an tambaye shi waye mujaddadin wannan ƙarnin, zai ce shine Muhammad Nasiruddin Albani. Wai an ce mujaddadi wasu mutane ne wanda Allah yake tayarwa Don su zo su yi ma addini hidima kawai su koma. To kage shi rayuwar shi inda ya karar da ita kan addini ne kakaf. Muhammad Nasiruddin Albani kwana in yana yi aiki yake yi. Cikin kwana zai ce ma ɗan shi, kai ɗauko littafi kaza, ɗauko mini, karanto min kaza, ke kuma ɗiyata, wanda akwai littafi ɗiyar shi mace wanda ya ce ita ta yi mai fihirarsa wannan littafin. Ɗiyar shi mace, ya ce in yana kwance sai ya ce to kai ke karanto kaza, kai karanto kaza, yana kwance fa. ‘Yan uwa, ban san ko kun gane bayanin da nake ba, ina takaita bayanan ne ƙwarai saboda asali yau na so ma mu shiga cikin bayanin littafin. To wanda na Bin Baz kenan ko, wanda haka kuma akwai wani malami wanda ake cewa Allamatul Usaimin, shi kuma ya almajirin Bin Baz ɗin ne, wanda ya ce kai gaskiya shi ya ce kai ni ban san wani mutum ba a wannan rayuwar da muke kakab wanda yake da kwaɗayi na sunna annan Muhammad sallam, ya ce irin Albani. Ya ce ban taɓa ganin mutum da ke kishin addini ba irin Albani. Ya ce ban taɓa ganin mutumin da ke faɗa ba wanda zai iya kashewa kuma ya yarda a kashe shi kan sunna, ya ce irin Albani. Ya ce in kana so ka gane haka, ya ce ka je ka karanta littattafan shi. Ya ce dan ni ma Usaimin ta karance karancen littattafan Albani ne na gano wannan. Wanda sun taɓa haɗuwa su ukun ga a ƙasar Saudiya, da shi Bin Baz, da shi Usaimin, da shi Albani. Bayan sun haɗu sai aka yi shela, aka ce to ranar nan duk wani ɗalibi, duk wani wanda yake da wani abu da ya shige mai a musulunci to zo ga duniya ilimi ta haɗu. A lokacin su duk duniya ba mai ilimi irin nasu kakab. To an zo sai aka ce ma Bin Baz shine babba, bismillah. Bin Baz ya ce ma Albani, Albani ya ce ma Usaimin, suka yi ta jaya tsakaninsu. Sai ya ce to mu duka dai annan Muhammad sallam cewa yi wanda ya kamata ya ja sallah shine wanda ya fi kowa sanin littafin Allah. To na yanzu in an ce sanin littafin Allah, zaka ga daga an ɗaga masallaci sai a ce malam da Allah a samo mun wani Alaramma. Ba Alaramma ba ne ya kamata ya ja sallah. Ai sallah ba wai ba har da bace sallah. A'a, sai ka san hukunce hukuncen sallah. Da annan Muhammad sallam ya ce a samu wanda ya kowa fahimta sanin littafin Allah shine wanda ya iya karatun Alƙur'ani, ya san ma'anonin, sannan ya yi aiki. Mun fahimta wannan? Yanzu duk karatun islamiyya mu zaka ga Allah ya kawo sauƙi, kawai karatun ake koya mai da su ma san me ake cewa ba. Amma wannan ba shi ba ne tsarin karatu wanda Annabi Muhammad sallam, wanda sahabbai suke akai. Mun fahimta? Tabi'ai suke cewa malaman mu su Usman suna karantar da mu aya 10 cikin Alƙur'ani, ba za a sake ƙara karatu ba sai mun hardace ɗaya, sai mun san ma'ana, sai mun yi aiki, sai a ƙara karatu. Mun fahimta? Amma sai ka ji an ce ai wa'in yaron ya hardace Qur'ani, sai ka ce malam wai na ji ayan nan Allah ya ce alam tar kaifa, menene take ni? Sai ya ce to ni da yake dai karatun ne bin san me ake cewa ba. Kaga akwai matsala. To shine da suka haɗu sai ya ce to mu dukan mu asalin littafin Allah kowa ya san Alƙur'ani. Sai suka ce amma a sunna ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Albani mun sallama kayi mu, dan haka shiga imana sallah. To kun ji a zamanin shi malumai kakab sun sallama mishi. To shine ya rubuta littafin Sifatu Sala wanda za mu hala karanta. Ka ji wane ne? A ce duk duniya yanzu ko da a ce wanga ɓarawo ne ya gagari kowa, ai an san wane ne shi ko? To balle a ce a ilmance kakaf insu sun sallama mai cewa shi ya hi su sani. To shine ya rubuta ya ce to ya zama wajibi gare shi ya zo ya yi. To kun ji bayanin wanda Allamatul Usaimin ya yi kan shi wanga malami Muhammad Nasiruddin Albani. Sannan an tambayi Imamu Shaqiqi dangance da shi Muhammad Nasiruddin, ya ce wa Albani? Ya ce haba, ya ce ai in ana babbaka giwa ko ba a jin ƙaurin zomo. An ce Imamu Shaqiqi in yana karatu a majalisin shi, bakin da aka ce Albani ya zo tashi yake yi, shi ake to ai ga masu abin. Shi kuma Imamu Shankiti malumai suka ce in yana karatu a Ka'aba yadda ka san ana mai wahayi, in ka je gaban shi, Abdullah Gadon Kaya ya ce wallahi in Imamu Shankiti yana karatu za ka ce yana kallon Lauhil Mahfuz, yana kallon allon kudura ne na Allah subhanahu wa ta'ala, don zubo karatun kawai yake yi.
Yadda ka san an mishi garantin shi, amma yana karatu daga Albani ya zo tashi yake cewa ke to ai ga masu abun sun zo, su ya kamata su yi. Muna fahimta yan uwa. Sannan akwai al-Muqbil, shi ba wani ne, shi wanga Muqbil ɗaliban Albani ne, wanda ya ce shi gaskiya bai san wani mutum da ke da taka tsantsan addini ba irin Muhammad Nasiruddin Albani. Ya ce kai shi ma da aka ce mai waye mujaddadin wannan karnin, zai ce ma shine Muhammad Nasiruddin Albani. To Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama ga wannan malami. Ayyuka dai na alkhairi muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa, wanda shi ya ƙoƙarin tattara hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gwamnatin Saudiya sun taɓa wani yunƙuri na a haɗa hadisan Annabi Muhammad sallam. An ce wanga ƙasa suna da ƙungiya kaza ta musulunci, su ta su tattaro mana hadisin kaza, ƴan wanga gari suna da, ƴan wanga ƙasa suna da. Muhammad Nasiruddin Albani shekara 2 aka ba da shi, cikin shekara 1 ya tattaro kakkaf aikin ya kawo. Cikin shekara ya tattaro aikin kakaf da wa'ancan za su ya kawo. Aikin da aka raba ma duniya ya shi kaɗai, aikin da aka ba duniya shekara 2 ya yi shekara guda ya kawo shi. To wannan kuma yana nuna mana taimakon addinin musulunci aikin kowa ne, ba aikin malumai ba ne ba. Mun fahimta, annan Muhammad sallam yake ce muna man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi fa in lam yastati fa biqalbi, ya ce fa zalika adhaful iman. Annabi ya ce duk wanda ya ga wani abu mara kyau, annabi ya ce to in yana da iko ya canza ga hannun shi. In yana da iko, annabi ya ce ka canza da hannunka. To kun ga yanzu a nan sai mu ce ƙalubale ga wanda suka yi juyin mulki suke cewa kuma za su kama al'umma gyara. Malumai suna ta kiraye-kiraye don Allah su tabbatar mana da wani ɓangare na musulunci a cikin mulkin nan nasu. An ce za a kira sabon constitution ko? To suna da dama yanzu ko? Malumai suna da dama, musulmi suna da dama. Ta inda suka zamna su hito su ce to su da Allah a constitution in Niger a tabbatar musu da sallolinsu guda 5. Ya zama na an san su. Duk wasu abubuwa da musulunci ke buƙata a yi mishi. Cani dama ce ya samu. Ko kuma wallahi in bai ba sai Allah ya buge shi ya kawo su. Haka Allah subhanahu wataala ce kai ko ku gyara ko kuma Allah ya mage ku baki ɗaya ya kawo wasu wanda za su yi. To haka kullum muna cewa ga wannan matasan da suke hitawa suna goyon baya. To lokacin goyon baya yayi, ku ce mu Niger 99 burgin wani abu musulmi ne, dan Allah ina musulunci yake a tsarin mulkin Niger? Ai akalla an ɗan hidda wani ɓangare na musulunci. Yau ka kalla wasu wanda ba musulmi ba a Niger su nawa ne, amma ka kalla yadda suke cin karansu ba babbaka a Niger. Weekend wanda in ka haɗa a shekara ana yin weekend kwana 120 da wani abu ake yi. A wanda an ce kiristoci a Niger a ba su 'yan fursan ba su kai ba, a kaddara sun kai 'yan fursan in. To yanzu da Allah 'yan fursan za a ba kwana 100 da wani abu, kai kuna 99% ba a iya baku kwana 10 ku huta, amma wa'ancan za a ba su kwana 100 da wani abu. Wai ina tunanin musulmi yake? Salloli nawa ke da kwai wanda an ƙaƙaba muku su, buku san hawa buku san sabka ba, kun bi su. To sallolinku kuma ga Ramadan ku ce to in Ramadan ya zo ko da goman ƙarshe ne a tabbatar mana a ce goman ƙarshe mutane su ta yi ta ibada. Salloli nawa ne gwamnati ta sani a Niger? Suka ce gwamnati sallar da ta sani a Niger ba ta wuce sallah uku ba, sallah ƙarama, sallah babba, sallar maulidi. To amma ka ƙilgila ka ji an ce yau Pâques, Noel, ai ta zana ma wasu abubuwa, journée de la kaza, journée de la kaza. To shi musuluncin ha, ku musulmai an kima addinin ku komi kuma kun zuba ido. To ga dama ta samu, shine ku yi ƙoƙari ku bawa addinin nan naku gudunmuwa. To sai abu na gaba, annan Muhammad sallam ya ce mi, in baka da ikon damar canzawa sai kai wa'azi. Duk lokacin da kaga wani abu wanda yake bai da kyau, kamar yanzu sayyidina Abubakar, Allah subhanahu wataala ya ƙara yarda da shi, matar shi yaga tana sallah ta dan karkace ƙahuwanta haka, ya rugo ya kama ta ya girgiza ta ya ce ki ji tsoron Allah ki gyara sallarki. Matarka ce kaga tana sallah daga tayi Allahu akbar sami Allahu liman hamida, daga ruku'i sai ta wuce ta yi ta zarce, ka ce kai ko ma sake sallah. Kana da iko ko?
Haka in ka ga wanda baka da iko sai ka mai wa'azi. In wa'azin ma baka da iko sai ka yi mi? Annabi ya ce sai ka kyamata a zuci. Ya ce amma haka san kyamata shine lalacewa ƙarshe cikin matakin imani. Mun fahimta? To ƴan ku ƴan uwa, wannan sallar da muke gani, abin da za mu ki cikewa da shi shine hadisin Khallad bin Rafi, wani sahaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo gaba annabi ya yi sallah. Bayan ya ida sallah ya sallame, sai ya zo yi ma annan Muhammad sallam sallama, sai annabi ya ce mishi irji fa salli fa innaka lam tusalli. Kai wane, ko ma kai sallah dan baka taɓa yin sallah ba. Ina son uwa su saurari wannan gaba da kyau. Ya zo ya sake yin sallah karo na biyu, ya koma wurin annabi Muhammad sallam, ya ma annabi sallama, annabi ya amsa, annabi ya ce mai irji fa salli fa innaka lam tusalli. Kai ko ma kai sallah dan baka taɓa yin sallah ba. Sai da yayi karo na uku, annabi ya ce mai ka koma ne ce kai sallah baka taɓa yin sallah ba. Ya ce to ina rantsuwa da Allah da aiko ka da gaskiya, ban iya wata sallah ba bayan wannan annabi koya mini. To na rantsi da Allah, in dai sahabin annabi Muhammad sallam zai yi sallah annabi ya ce bata yi ba, mu ne muka yi cancanta da wannan. Sahabi ne sallah annabi ya ce baka taɓa yi ba. Ka kalla ya mutanen mu suke sallah, ka kalla ya mutanen mu suka mai da sallar farilla da sallar nafila. Sai ka ji ana cewa liman wane, ka liman wane in yayi ruku'i, liman wane in yayi sujada, liman wane in yana karatu kamar mahadi, ka ji yana aya aya. A mu gaskiya kamar can wani inda daga an ce alhamdulillah rabbil alamin gairu maghdubi alaihim amin a duka ta ayi sallah. Mine ne wannan? Wallahi duk masu irin wannan ko in ka bi su kana wulakantar da sallah kai ne, kai baka sani ba. Eh, Ibnu Umar ya ga wani lattijo yana sallah, ya ce baba ya kasa haƙura, tsoho ne sai da ya make shi. Ya ce baba shekara nawa kana sallah? Ya ce yaro ga sallah. Ya ce ai shekara 40 ina yin ta. Sai ya ce baba wallahi baka taɓa yin sallah ba, kuma in ka mutu kana nan sallah wuta zaka. Yanzu in ka ce ma wani tsoho haka cewa za ba kai ba ubanka ma kayan a yayin shi haka muke yi. To ga su sahabbai ne sun ga yadda annabi ya karanta da sallah, ya ce ma wallahi baba baka taɓa yin sallah ba, kuma baba in ka mutu kana ga sallar wuta zaka, dan baka yi sallar da Allah ya aiko annabi ba. To ya koyan uwa, wannan sallar ce mala yake muna bayani, wanda ga lokaci yayi na so mu karanta muqaddima na malam. To mun yi ko minti 10 muna yi? A 42. Kenan za mu takaitawa a nan insha Allah ta'ala, ko kahin nan a daga cikin littattafan malam wanda suka yi shahara akwai silsilar sahiya, akwai da'ifa, akwai Irwa'ul Ghalil, akwai sifatu sala, akwai ahkamul jana'iz. Ga sunan littattafai birshik wanda malam yayi, wasu shi ya rubuta su, wasu yayi takhrijin su, wasu yayi kaza, wasu yayi kaza. Kenan insha Allah ta'ala za mu saurara wa ana abin da muka karanta na daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna. Kenan sai kuma rana irin ta in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu za mu dawowa mu ci gaba, in kuma ba mu zo ba insha Allah mun ce ga malam nan shine zai ci gaba da wannan karatuttuka. Kenan masu tambaya sai su yi tambaya, ko nuri da aka ji mun yi kuskure sai a yi mana magana insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah. Wannan rahama ce Allah ya yi mana. Muna godiya da ƙoƙari. Allah ya ci mu gaba gida. Eh, kamar mu matafiya ne direbobi, gaskiya ba da ku da kanku a karatun da muka samu gurin malamai. Wata sallar mu ne muna bi amma ta karasa na kirayi ne Ustaz. Ya ce a an kashe gari ka iske ana sallah ka bi su kawai. Haka yi.
Now.
Saboda Allahu akbar Allahu akbar da karanta da karatu.
To.
Shi ne nake so tambaya shi ƙarin da abin shi.
Ita dai sallan nan kamar yanzu ne a ce kai ka san ga wani kala abinci wanda in ka ci shi abincin nan yana ma illa ƙwarai, in ka ci shi sai ka yi sati kana zawo ko wataƙila ya kashe ka, ko sai aka ce to ka zo gari kuma garin wannan mahi yawancin abincinsu wannan ne, amma daga inda kake za ka iya tahiyar minti 10 a ƙasa ka je ka samo irin abincin da jikinka ke so ka zamna lahiya, wanne za ka yi? Da wancan in ka ci zai sa ka sati guda matsala, Da kai tahiyya 10 ka samu wanda za minti 10 ka samu wanda za ka ci hankalinka ya kwanta, wanne za ka yi? Za ka yi tahiyar minti 10 da hankalinka ya kwanta. A lokaci yana tahiya ko? To akwai lokaci. Abinda malumai suka ce shine, shi dai limami da kake kallo kamar amana kace kake damƙawa. Yanzu kamar yadda kace malam kai direba ne, bari mu ma misali yadda zaka ganewa. An ce shugaban ƙasa yana jiran wani ya mai ko ya ba shi randebu lokaci kaza. An ce in an samu direba ƙwararre cikin awa 2 misali sun kai. To amma ga wani direba nan ha satin ga ya yi da fermi a station ce gare shi bai ƙware ba. To kai yanzu shiga ku tahi dan ka cika alƙawalin shugaban ƙasa, ka saba mai alƙawali, ka je ka samu abin da kake so, da kai haƙuri wancan direban ya zo a kwana, wanne kake so? Ya za ka yi? Cewa za ka yi a haƙura dai a je lahiya ko? To ita sallar nan duk wani abu da za mu yi addini sallah tana gaba. Haka nan ne. To ka san wane ne kake bi sallah. In ba makawa ka tsinci kanka wuri wanda mutane ga su ga kamar sai da suke sallah, abin da malumai suka ce za ka iya bin su sallah, amma in ka koma gida ka sake wuta, kan ma ka ɗauka wannan sallah ce kai, a'a a dai cika jam'i, in ka koma gida sai ka sake wata sallah. Akwai sallar da in aka ira kai da kanka aka ce malam ga ta cewa za ka aya martaba da a riƙe wa sallah. In liman ya ido ce to malam duk ladan sallar nan mu baka, ka ce a liman a riƙe a riƙe a riƙe ko, saboda kaga sallah an yi ta ga ka ga kamar ta. To kai a ce kuma taka tana cikin wannan tawagai. Annan Muhammad sallallahu alaihi ya ce akwai wanda suna sallar sallah tana ibe musu albarka ne. Annabi ya ce kai kowa yana samun percentage a cikin sallar shi gwalgwadon yadda sallar ta yi kusanci da ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In sallar ka tana da kusanci, annabi ya ce wani zai iya samun su wasan 10%, wani 80%, wani 20%, wani kuma muyan ma za a mai an biyo bashi don sallar kwashe mai albarka take yi. Mun fahimta? Kenan kowane hali a yi ƙoƙari in ba makawa za a iya bi wanda aka tardo sallah, amma sai an sake wuta. Dan duk malamin da za ka bi bai cika ruku'i, shi ruku'in nan rukuni ne daga cikin rukunan sallah ko? To in bai cika ruku'i ko yana yi yayi doro ko yana yi ya wuce gona da iri, kaga wannan raka'a babu ita. Kuma kai yanzu ka yarda sai an zo kiyama kai ta ihu kai sallah, Allah ya ce ina sallah da kai, kaga sallah tana baka tsoro kai da kanka. Kenan in ka bi shi saboda zaman lahiya, ka a cewa na fitinanne ne, ka a cewa na kaza, in ka koma wani wuri sai ka sake sallar ka kai kadai, ko baya an sallame ka kabarta ka yi sallar ka kai kadai. Kai da kanka in zaka sallah zaka ga ka yi samun kwanciya hankali in kai sallah mai kyau, dan Allah subhanahu wataala ya ma sakamako mai kyau. Haka ne yan uwa, ban san ko malam ya dan fahimci ta. To masha Allah. Wa alaikum salam.
Tambayar da ke gare ku, akwai da ke nuna cewa ita sallah amma tana hana alfasha da abin da sauran.
Na'am.
To yanzu sai muka ga kuma muna yin sallah muna yin komai, amma kuma ana samun wani abu.
Masha Allah. Eh to duk da malam ya dan zo latti, akwai hadisai guda biyu wanda na yi muku ishara a gulguje ko mutunan nan wanda aka ce yana dirawa gidan mutane yana sata. A amma kuma aka ce yana sallar dare, sai annan Muhammad sallam ya ce in dai sallar da kuka ba da shaida yana yi, annabi ya ce wannan sallar ita za ta hana satar da yake yi. Mun fahimta? To duk wanda ya ga yana sallah amma yana aikata wani laifi, abin ya gagari bari, malumai suka ce alama ne na cewa wannan sallar tashi Allah bai amsa. Duk mutumin da kaga, ku yi haƙuri, misali yana shan taba ko yana sata ko yana zina, yana yin wannan sallar yadda ya kamata, amma laihin nan ya gagare shi bari, wallahi ya komo ya gyara sallar. Dan Allah ya ce ita sallah ta kasance tana hana mi alfahasha da abinci. To kai sallah ka bata hana ka ba, to wallahi kana cikin matsala. Mun fahimta yan uwa? Kenan kowa sai ya je yi makan shi hisabi ya ga yanzu ya sallar shi take. Sallata tana hana ni kaza, sallata tana hana, in dai tana hana ka to alhamdulillah da sauƙi, in ko ba ta hana ka to kana cikin matsala, sai ka yi ƙoƙari ka gyara. Wanda shi ma dan dai lokaci ya muna magana tambaya da mun ɗan yi bayanin wani sahabi shi ma wanda shi kuma yana alaƙa ne da 'yan mata, ya ce ya kai yarinya jardin, yana komi yana yi da ita, ya ce kwantawa ne kawai bai ita ba. Ya zo wurin annan Muhammad sallam, ya za Allah ya he mai, sai Allah ya saukar da ayi sallah, wa aqimu salata ko tarafai nahari wa zulfan min al-layli innal hasanat yuzhibna sayiat. Allah ya saukar da wannan aya, yayi sallolin ga guda biyar, duk lahikan da yayi Allah ya ce za mu yahe ma, bayan mu yahe ma zunubin mu maida ma shi lada.
Mun fahimta? To kalluwan illalata yake da mata, amma Allah ya ce in dai ya kiyaye salloli guda biyar zai bari, kuma Allah zai yahe mai zunubin ma a maida mai shi lada. Mun fahimta yan uwa? Muna bayani a gurguje. Aha. Wa alaikum salam.
Tambayar malami na farko da ya fuskan sallah idan kai balaguro, to shi na gani direba ne ko matayi, ƙasar ba ta halatta kai ba.
Eh, ƙasar ai ba kan ƙasar yayi tambaya ba. Na'am, ba kan ƙasar yayi tambaya ba. Jalsatul istiraha. To, jalsatul istiraha annan Muhammad sallam yana yin shi cikin sallah. Jalsatul istiraha yana da hukuncin sunna ko mustahabi cikin sallah. In liman na yi zaka iya yi, kuma ko liman bai yi zaka iya yi. Wanda an tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi fatoyi irin haka.
Game da sallah ta
Na'am.
Da kamar ita ƙasar ta wani baka shi bala zai iya in ya zo kawai jirgin kawai ƙasar ya shi kawai ya
Yanzu tambayar shi kake ko tambayar ka?
Amma ni tun da ni ma ƙarin bayani nake ni ma da tambayar sa tun da yana
Ai shi ba kan ƙasar ya tambaya ba, kan limamman da ake bi ya tambaya.
Shi ne ni ma nake tambaya akan haka ne.
Kan ƙasaru kake yi?
In na ga sallah ina ina da dama ƙasar zan iya da kan su sallar su kawai.
Eh. Eh. Shi wancan malumai suka ce kana maida shi a matsayin nafila ne ka samu falala na jami'i. Ka fahimta? Sai ka zo kuma ka yi sallarka na farilla daban. Wanda shi wanda yake kan balaguro yana da damammaki. In ya so in ya zo gari zai iya cika sallah, in ya so kuma zai yin kasaru, saboda annan Muhammad sallam yake cewa Allah ya yi mana sauƙi kan wasu abubuwa, don haka mu ɗauki wannan sauƙi. Kamar yanzu wanda ke balaguro yana da dama ya aje azumi, yana da dama ya azumi. To mai balaguro yana da dama ya ƙasar. Wanda malumai suna kallon ka yi kasarun nan ma shi ya yi falala asali kan ka ce zaka cika sallah. Amma malumai sun yi fatoyi iri iri, sun ce in ka zo gari kana iya cikawa duka, ba wani matsala ba ne insha Allah ta'ala. Aha. Wa alaikum salam.
Kamar ni suke tambaya, kamar ƙasar magarba ce ta
Eh.
magarba. Kuma mun yi zama a wani kauye nan zakawa kamar ɗan gargajiya ne.
Na'am.
To shi ne tambaya, don nisa da zai tambaya.
Ba kan kasaru ba ne dama ai, shi yasa nace ba kan kasaru ba ne ake tambaye.
Eh, ba kan ƙasar.
To kuma akwai malumai da yawa ina kallo in sun ji mun kuskure su yi mana magana dan a yi ƙoƙari a gyara insha Allah ta'ala. Malam. A'a malam. To ba wani tambaya ko? An ɗan fahimci bayani a gurguje tunda ba a fara karatun ba. Ga littafin nan ga nan ko ɗaga ma ba a yi ba, wannan wasu bayanai ne wanda ba ma tsara zayin su ba kuma ya kama a yi su. Da na so kai tsaye mu ɗan yi bayani cikin karatun littafi, to kuma lokaci bai isa ba insha Allah ta'ala. Kenan abin da alaikum salam.
Kamar da shayin wannan wanda za a karanta kenan, kawai mutane haka mutane suna iya cire ko da su kare ne.
A'a. Ai malam kamata a ce an yi sanarwa za a karatu, duk wanda yake da labari kahin ya zo da littafin shiga hannu, tunda karatun littafi aka ce za a yi. Kenan kowa sai ya nemi littafin sifatu sala sai ya riƙe ga hannu insha Allah ta'ala. Bai da tsada, ai haƙuri da Allah, muna ta sa kiredi jika 300 jika 2, shi kuma sifatu sala ɗin nan bai wuce jika 300, yayi tsada jika 2. Sai kai haƙuri. Alaikum salam.
Irin wannan zuwa ake shi sai a yi bayani shi ko kuma a turo wanda masu sai da wannan a musu bayani kafin kaza ko kila za a buƙata sai ga ya yi.
To insha Allah ta'ala za a yi wannan ƙoƙarin, amma kayan a yi ƙoƙarin dan abubuwa sun yawa dai, wanda yake da damar ya nemo zai iya nemawa, wanda bai da kenan sai a ce mu masu saida sai su kawo a sai insha Allah. Duka da shi wanga ha ba
Wannan yan kasuwa wannan wannan
a ƙaramin da sifatu salah, mutum daga ya ce sifatu salah shikenan insha Allah shikenan. Ko akwai wanda ya zo da shi nan? Yawa, kaga duk ga ire-iren shi nan wurin, gashi nan sifatu salah mana ai bai wuce jika ba ko jika biyu ka saye shi. Yawa, duk ga sunan wurin, ka gani ko? Kai shi yasa na ce mutane da gaske suke, akwai malumai. Kaga malam in ba ka ranga wani nan wurin gashi sifatu sala'in. Mun fahimta ko? Kenan sai a yi ƙoƙari insha Allah ta'ala sai a nemi littafin ga akwai fa'idodi musamman wanda ku kike balaguro ko zaka ga sauƙi kai sallar nafila saman moto, Kai sallar nafila cikin mota kana tuka matuki fa hankali kwance, ba sai ba ka ruku'i haka ka dindina ka kashe mutane, a'a, lahiya lau za ka yi kuma a baka lada. Ka ga sallah cikin jirgin ruwa, ka ga sallah har saman iska ma in ta kama. Musulunci ya yi bayanin komi, sai dai alimahu mana alimahu jahilahu man jahila. Shikenan kwayan uwa, mun riƙe mutane fa, ayi haƙuri. Saboda ba mu so akwai wani abu da kaje an yi kuskure ko wani abu da kake baka fahimci bayanin ba, ka tahi da shi baka fahimta ba, shine dama yasa ake tambaye. To tunda babu, ina kallon abin da muka karanta ne dai Allah subhanahu wataala ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yi muna. Muna adda Allah ya zaunar da ƙasar mu Niger lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah, shugabanninmu ka ba su ikon su yi adalci, ka ba su iko su tabbatar da abin da ka yarda da shi. Ya Allah, duk wani da ke nihin ƙasanmu da shari ko da yake nihin al'ummarmu da shari, ina shirwa Allah ka shirye shi, in kuma bai shirwa ya Allah ka yi mana maganin shi. Ya Allah, duk musulmin da ke cikin wani kunci ko damuwa, ya Allah ka san shi, ka san yanayin da yake, ya Allah ka yaye mishi. Ya Allah, duk musulmin da ke cikin hali na rashin lahiya, ya Allah ka bashi lahiya. Duk musulmin da ke da wani buƙata, ya Allah ka hi shi sanin buƙatar da yake, ya Allah ka biya mishi buƙatar shi. Ya Allah ka kashe mu muna musulmi, ka sa magana mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna addu'a ga uwayenmu, ga malamanmu wanda suka rasu, Allah ya musu rahama, wanda suke rayu kuma Allah ya sa su cika da imani, Allah ya raba su da kunya duniya da lahira. Ya Allah, duk mutumin da ke taimakon musulunci da musulmai ta ƙarhin shi ko ta dubarar shi ko ta wayen shi, ya Allah ka taimake shi. Ya Allah ka sa ma rayuwar shi albarka, ya Allah ka sa ma dukiyar shi albarka. Ya Allah, duk mutumin da ke neman ya kama musulunci cikas, ya Allah duk mutumin da ke cuta ma musulunci da musulmai, ya Allah yana shirwa ka shirye shi. Ya Allah in bai shirwa, in mulki ne yake takama da shi, ya Allah ka kwaci. Ya Allah in dukiya ce yake takama da ita, ka maida maciyaci wanda baka taba yi ba. Ya Allah ka maida shi aya da yan baya su gane ga aya nan su ma su ɗauki izina gare shi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.